Kamar suna son su ce suna son su ɗauke manzo Allah ya dawo wajensu. Dan me za a ƙyale ana tsorata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin garin Makka?
قدموا مكة جرت بينهم وبين النبي صلى الله عليه وسلم اتصالات سرية. Lokacin da mutanen Madina suka shigo Makka a wannan shekara ta 13 daga annabta manzo Allah sallam, sai aka sami wato sadarwa ko kuma yin magana a ɓoye tsakaninsu da annabi. Ma'ana suka tura jakada, suka tura ɗan saƙo ya sanar da annabi ba sun shigo kuma na suna son magana da shi. Addat ila ittifaqil fariqaini, wannan wato saƙon da aka tura annabi ya samu an samu daidaituwa tsakanin annabi da mutanen Madina ala an yajtami'u fi awsati ayyam at-tashrik, cewa to ya kamata su haɗu da manzon Allah a cikin kwanukan bayan sallah, kwanukan nan na ayyamut tashrik a tsakiyarsu, to ya kamata a ce an samu wata rana sun haɗu tare da manzon Allah sun yi mitin fi shi'bin ladhi inda al-aqaba, su haɗu da su a lungun wajen dutsen Aqaba a nan Mina, haithul jamratil ula, a wajen jifa na farko. A wajen jifa guda uku ne a Mina kamar yadda muka sani, jifa na farko da na biyu da na uku. To daidai na farko ɗin akwai ɗan loko tsakanin duwatsun nan, shine Aqaba min Mina, a cikin Mina. Wa an yatimma al-ijtima'u fi sirriyatin tammatin fi dhalamin layl, tattaunawa ko kuma yarjejeniyar da aka yi, wannan mitin ɗin da za a yi tsakanin musulman Madina da suka zo da manzan Allah, to a yi shi a ɓoye cikin duhun dare, tsakar dare ake son a yi mitin, saboda dare shine wato lokacin sirri, mutane suna can suna bacci, kowa ya koma, to a sannan ne ake. Ko masu juyin mulki za ku ga cikin dare ake mitin, ba a mitin da rana kowa saboda wani, amma sanda za a dallabo da a taru ba wanda ya sani. Mala ya ce wal natruk ahad qadat al ansar yasifu lana hadha al ijtima' at tarikh, hadha al ijtima' at tarikhi. Yace bari mu ban mutum ɗaya daga cikin shugabannin Madina da suka zo ya ba mu labari da kansa. Daina ni gaya muku, bari ku ji abin daga bakin wanda da shi ya kai, ya gawo mana wannan taro wanda yake tarihi ba zai manta da shi ba. Alladhi hawwala majra al-ayyam fi sira' al-wathaniyyah wal islam, wanda ya canja taku da tafiya tsakanin musulunci da kafirci. Ya qulu Ka'ab ibn Malik al-Ansari, ɗaya daga cikin wanda suka zo kenan, Ka'ab dan Malik mutum Madina, ga abin da yake cewa. Yace kharajna ila al-hajj, shi zai ba mu labarin abin da ya faru. Mun fito za mu tafi aikin haji, mun tawo aikin haji, wa wa'adna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Aqaba min awsat ayyam at-tashriq. Muka yarjejeniya da alkawari tsakaninmu da manzo Allah sallam cewa za mu haɗu da shi a Aqaba a cikin kwanukan wato da ake ce masa ayyamut tashriq, bayan sallah, kwanukan yanyanan nama, shine 1 ga sallah, 2 ga sallah, 3 ga sallah, su ake cewa ayyamut tashriq. Falamma faragna min al-hajj, bayan mun gama aikin hajji, wa kanat al-lailatu allati wa'adna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laha, kuma daren da muka yi alkawari za mu haɗu da manzan Allah ya zo. Wa ma'ana Abdullahi ibn Amr ibn Haram Abu Jabir, a tare da mu mun tafi da dattijo sunansa Abdullahi dan Amr ɗan Haram, baban Jabir dan Abdullahi, babansa to ya ce tare da muna, yana tare da mu, sayyidun min sadatina, shugaba ne a cikin mu, babba ne, dattijo ne, wa sharifun min ashrafina, mai mutunci ne a cikin masu mutunci a Madina yana ciki. Akhadnahu ma'ana, sai muka ɗauke shi muka tafi da shi, muka ce zo mu je wani taro da za a yi. Amma fa bai musulunta ba, ku sani, bai ma san da maganar ba. Wa kunna naktumu man ma'ana min qaumina min al-mushrikin amrana, mutanen da muka zo da su aikin haji mushrikai wanda ba su musulunta ba, mun ɓoye musu, ba san da zancen wannan mitin din ba. Fakallamnahu, shi ko Jabir saboda mutum ne mai fahimta, dattijo ne, yana da hankali, sai muka yi bayani. Wa qulna lahu, muka ce da shi, ya aba Jabir, ya baban Jabir, Innaka sayyidun min sadatina, kai dai ka san matsayinka, babban mutum ne a cikinmu. Wa sharifun min ashrafina, kana da mutunci da matsayi a tsakaninmu. Wa inna narghabu bika amma anta fihi an takuna hataban lin-nari gadan. Muna ji ma tsoro, muna ma kwaɗayin, muna son ka kare kanka kakka zama makamashi na wutar jahannama gobe. Ba ma sha'awa wannan addinin da kake kai. Thumma da'awnahu ila al-islam, muka kirawo shi ga musulunci, muka nuna masa mai musulunci. Wa akhbarnahu, sannan a ƙarshe muka bashi labari bi mi'adi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam iyana al-aqaba, alƙawarin da muke da shi zami mutun tare da manzon Allah a yau a wajen jifa. Qala Ka'ab dan Malik yake cewa fa aslama, attake Abdullahi dan Haram ya musulunta. Attake musulunta da muka ga masa gashi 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 gashi, sai ya musulunta. Gane ko? Wa shahida ma'ana al-aqaba, da shi muka tafi wannan mitin din. Wa kana naqiban, daman shine mai unguwa ko dagaci a cikin mutanen, shine shugaba, shine naqib. Qala Ka'ab, Ka'ab dan Malik sai ya ci gaba da bamu labari yace fa nimna tilka laila ma'a qaumina fi rihalina, a masaukinmu muka kwana, muka kwanta, muka yi bacci cikin mutanenmu. Mana muka dawo cikin mutanenmu a masauki muka kwana, muka yi bacci. Hatta idza madha thuluthul layli, bayan dare ya fara kaso ɗaya cikin ukun dare, kamar wajen ƙarfe kaza, 12, ƙarfe 1 misali, tsakar dare, kharajna min rihalina, sai muka dinga fitowa daga masaukinmu limi'adi rasulillah, dan mu je wancan alkawari da muka yi tare da manzon Allah, mitin din da zami na tasallalu, muka dinga satar jiki ɗaya bayan ɗaya, tasallul alqata, kamar yadda idan mace tana ɗauke ake cewa mage mai ɗauka mai cece, irin wannan sadab sadab ɗin haka muka dinga yi, muka dinga fita dan kada mutane su tashi su fahimci ina za mu je. Mustakhfina, a ɓoye muka dinga fita, hatta ijtama'na fi shi'b 'inda al-aqaba, awa sai da muka haɗu ga baki ɗaya a wannan lokacin da muka yi alkawari za mu haɗu a wajen Aqaba, wajen jifa. Wa nahnu 73 rajulan, yace mu maza 73 aka haɗu wajen wannan mitin, maza kawai. Wa imra'atani min nisa'ina, da mata biyu. A ga 70 da nawa kenan? Biyar. Mutum 75. Matan nan su ne Nusaiba bintu Ka'ab, Ummu Umara, min Bani Mazin ibn Najjar, kabilar ta kenan. Ɗayar kuma Asma binta Amr, Ummu Muni'a. Za ku ji ana cewa an Ummu Muni'a, akwai hadisai za ka ji ko Ummu Umara, to su ne wayannan matan guda biyu min Bani Salima. Fashtama'na fi shi'b, muka haɗu da manzon Allah a wannan lokon, muka haɗu kai a wannan lokon mu 75, nantadhiru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna sauraron zuwan annabi, hatta ja'ana, muna zaune sai gashi, wa ma'ahu ammuhu, sun taho tare da kawunsa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Shi ma annabi bai taho shi kadai ba, suka taho da kawunsa Al-Abbas. Wa huwa yawma idhin ala dini qaumi, amma fa a lokacin Abbas bai ma musulunta ba, yana kan addinin mutanensa. Illa annahu ahabba an yahdura amra ibn akhi, mazala ba shi labari cewa ya ammu, akwai mutanen Madina, na kira su kan addinin nan nawa, sun amsa, kuma suna son mu tattauna ko zan koma wajen su, tunda ya zama cewa makan na kasa sakewa, ga irin tsangwamar da ake ma. To shi a matsayinsa na ɗan uwan babansa sai yake ganin ya kamata a je a yi taron nan ba tare da ya san, tunda shi yana da shekaru, yana da ƙwarewa, bari ya je ya ga abin zai kasance, saboda shi ma ba zai so a ce an cutar da ɗan uwansa ko an masa kafar wala ba, so yake gane da gaske suke mutanen nan ko ba da gaske suke ba. An gane ko? Wa yatawathaq lah, so yake tabbatar da maganar. Wa kana awwalu man takallam, ko aw wa kana awwala man mutakallim, shine farkon wanda ya fara magana. Shi Abbas da aka zo wajen shi ya fara magana. Malai ce bidayatul muhadatha, farkon yadda aka tattauna magana tsakanin manzo Allah da mutanen Madina. Wa tashrih al-Abbas ila khuturat al-mas'uliyya, da kuma yadda shi Abbas ya fito da abin kirikiri, sai ce saboda wannan magana ba ƙaramin magana ba ce, in kun san ba kula za ku yi da shi ku bari, magana ce ko ta rai ko ta mutuwa, Yana son ya fito musu da girman lamarin, kakku ɗauki mutumin nan ba za ku iya kiyare shi ba. Sai ya fara wa ba da an takamala majalisu, bayan kowa ya zo, majalisi ya cika, bada'atil muhadathat, sai aka fara tattauna li ibram at-tahaluf ad-dini wal askari, domin a tattauna ta inda za a sami wato haɗa gwiwa ta ɓangaren mutanen Makka da Madina, ko ta ɓangaren manzo Allah da mutanen Madina, ta ɓangaren addininsa da kuma samun ƙarfin sojoji, ma'anan kariya da za a bashi. Wa kana awwalal mutakallimin huwa al-Abbas ibn Abd al-Muttalib ammu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Farkon wanda ya fara magana a cikin mutane shine Abbas dan Abd al-Muttalib, kawun manzo Allah. Takallama liyashrah lahum, wato al-Abbas ya fara magana ne domin ya fito da abun fili ga mutanen Madina bi kulli saraha, ya fito da abun ba tare da wata ɓoye-ɓoye ba, ya nuna musu khuturatul mas'uliyya, babban matsala, wato babban nauyin da yake kansu, babban da haɗarin lamarin, allati satulqa ala kawahilihim, wato ya nuna musu irin nauyin fa da suke son su ɗora wa kansu, natijata hadha tahaluf, idan aka yi wannan yarjejeniyar cewa manzo Allah ya koma wajen su. Qala, kun ji maganar da Abbas yayi, ya ce ya ma'ashar al-Khazraj, ya ku taron Khazrajawa mutanen Madina, tare da cewa akwai Ausu da Khazraj, amma a Laraba idan suka ce Khazraj suna haɗin, suna magana duk 'yan Madina da Ausu da Khazraj. Yace ya ma'ashar al-Khazraj, wa kana al-arabu yusammuna al-ansar Khazrajan, haka Laraba suke cewa da mutanen Madina Khazraj, Khazrajuha wa Ausuha kilayhima, duk su bin an gane ko. Kana al-arab yusammuna al-ansara Khazrajan, Khazrajaha wa Ausaha kilayhima, da Aus ɗin da Khazraj duk su bi din cewa ake da su ya ma'asharal Khazraj. Sai yake ce musu inna Muhammadan minna haythu qad alimtum, kun san matsayin Muhammadu a cikin mu, ɗanmu ne. Wa qad mana'nahu min qaumina mimman huwa ala mithli ra'ayina fi, kuma ba mu bari waɗanda suke son su cutar da shi a cikinmu, duk da addinin mu ɗaya, ba mu bari sun taɓa shi ba. Su kafiran makama da suke tare da mu, ba mu bar su sun taɓa shi, mun hana su cutar da shi. Fa huwa fi izzin min qaumihi wa mana'atin fi baladi. To ku sani cewa ba wai ba shi da gata ba, yana cikin gatansa, kuma ba za yana cikin gatansa cikin al'ummarsa, kuma a garinsu ma ba za a bari a taɓa shi ba. Wa innahu qad aba ila al-inhiyaza ilaykum, to mun tattauna shi dai so yake dawo wajen ku, wal luhuqa bikum, so yake ku tafi tare da shi garinku. Fa in kuntum tarawna annakum wafuna lahu bima da'awtumuhu ilayhi, in kun tabbatar cewa alƙawarin za ku kare shi da kuka yi za ku cika hakan, wa mani'uhu mimman khalafahu, kuma ba za ku bari wanda baya kan addininsa ya cutar da shi ba, fa antum wa ma tahammaltum min dhalik, in kun yarda da wannan to shikenan ba komai, ku ɗauke shi ku tafi tare da shi, alƙawarin da kuka yi shikenan ku cika. Wa in kuntum tarawna annakum muslimuhu, amma an kun san cewa idan abin ya fi ƙarfinku za ku bari a zo a kama shi, ko za ku ma miƙa shi da kanku, wa khadiluhu, za ku tozartar da shi, ba'da al-khuruj bihi ilaykum, bayan kun tafi da shi Madina garinku, fa min al'an fad'uhu, daga yanzu in kun san ba ku ya ba, ku ban mana kayan mu, ku ƙyale shi a garinsu, fa innahu fi izzin, dan yana cikin gatansa, wa mana'atin min qaumihi, kuma mutanensa mu kabilarsa bara mu bari a taba shi ba, wa baladihi, garinsu ma ba su bari a cutar da shi ba. An kun san ba za ku iya ba, an kun san kun tafi da shi wata guguwa da tashin hankali zai sa ku kasa kare shi, to ku ƙyale mana kayan mu. Har yanzu mu ba mu ce ba ma san sa ba, yana cikin kulawa ta danginsa da garinsu. Qala Ka'ab, Ka'ab dan Malik al-Ansari da yake ba mu labari ya ce, fa qulna lahu, sai muka ce da Al-Abbas baffan Annabi, qad sami'na ma qult, mun ji maganarka, fatakallam ya Rasulullah, kai kuma mai ra'ayinka ya ma'aikin Allah? Sai suka ce manzo Allah ya magana.
Fa khudh li nafsika wa li rabbika ma ahbabt. Ka faɗi abin da kaga yayi ma daidai, kar ka ɓoye tsakaninka da Allah kai me kake so ya ma'aikin Allah, yi magana. Wa hadha aljawabu yadullu ala ma kanu alaihi min azmin samim. Su ba su ce komai ba, kawai abin da suka ce manzo Allah to kai faɗi ra'ayinka. Wannan yana nuna cewa su suna kan abin da suke alkawari, sun dage kan cewa lalle za su bawa, da gaske suke. Wa shaja'atin mu'mina, suna cikin ƙarfin rai wanda yake na gaskiya, wanda yake cike da imani. Wa ikhlasin kamil, wato da gaske suke tun daga zuciyarsu za su bawa annabi kariya. Fi tahammul hadhihi al-mas'uliyya al-azima, za su iya ɗaukan wannan nauyin da wannan alkawarin. Wa tahammul awaqibaha al-khatira, sun san haɗarin da yake cikin su ɗauki manzon Allah su tafi shi Madina, duk duniya za ta yaƙe su, duniyar kafirai. Walqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da zalika bayana, sai manzon Allah kuma ya tashi ya gabatar da nasa bayanin. Thumma tammatul bai'a, bayan annabi ya bayani ne shine shi kuma aka yi mubaya'a. Annabi ya shimfiɗa hannunsa, sun yadda ya yadda, aka yi ta dangwale, shine mubaya'a. Bunudul bai'a, bari ku ji ka'idodin da aka shimfiɗa kafin a yi mubaya'a ɗin. وقد روى ذلك الإمام أحمد عن جابر مفصلا. إمام أحمد ya fitar da wannan wato dokoki da wannan wato ƙa'ida da aka yi ta mubaya tsakanin mutanen Madina da manzo Allah sallam a cikin littafinsa Musnad ɗinsa. Daga Jabir ya fito da abin fili. Qala Jabir, Jabir dan Abdullahi ya ce, domin a lokacin yana wajen da shi da babansa, an gane ai. Jabir ya ce, qulna ya Rasulullah, mun kalli manzan Allah muka ce, bayan annabi ya jawabi sai muka ce masa, alama nubayi'uk, to wace irin doka da sharaɗi za ka sa wajen mubayar? Yaya kake son mu ma mubaya ya ma'aikin Allah? Qala, sai manzo Allah ya ce, ala sam'i wa ta'ati fi nishadi wal kasal. To lalle ku zama abin da na ce ku ji ku kuma biyayya, kuna cikin kazar-kazar ɗinku ko kuna cikin kasala, in dai aka ce manzo Allah ya ce kaza, ko bacci kake, ka ce as-sam'u wa ta'a, a ji abin da manzo Allah ya ce kuma a bi. In kun yadda da na shar duk abin da na ce muku za ku ji za ku bi, kana so ko baka so, shine an gane ko, a fi nishati wal kasal. Wa ala nafaqati fil usri wa yusr, idan na ce ana buƙatar taimako na kuɗi wanda za a ciyar wajen addinin Allah, to ko kana da shi ka bayar, wanda ba shi da shi ma ya bayar daidai gwargwado. Wa ala al'amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, ina umarta ku a cikin wannan mubaya'ar lalle ku dinga umarni da kyakkyawa, ku yi hani da mummuna. Duk inda ku ga aikin alkhairi ku ce ai, duk inda ku ga abin da bai dace ba ku ja kunne. Wa ala an taqumu fillah, lalle ku tsaya ku bauta wa Allah kuma, wala ta'khudhukum fillahi lawmatu la'im, duk zargin wanda zai zargi ba ruwan ku, wanda zai zagi zagi, in dai Allah kuke bautawa ku ɗauke kunnanku. Yana daga cikin sharaɗan mubaya da zan muku, wa ala an tansuruni idza qadimtu ilaikum, in na dawo wajen ku lalle ku zama cewa kun yi alƙawari za ku taimaka min wajen yaɗa wannan addinin, wajen yaƙa wanda za su yaƙe ni. Wa tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum, ku hana a cutar da ni iya gwargwadon yadda za ku iya ku hana a cutar da kanku. Wa azwajukum, an gane ku, iya yadda za ku kare matanku ni ma ku kare ni. Wa abna'akum, irin yadda za ku kare mutunci da rayuwar ‘ya'yanku na cikin ku, to ni ma irin wannan kariya ku bani shi. Wala kumul janna, in kuka yi wannan ni kuma na yi muku alƙawari duk ‘yan aljanna ne ku. To kun ji sharaɗin da manzo Allah ya kafa. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya wadda Ka'ab, wannan riwaya wace ce da makaranta? Riwaya wace ce? Jabir. Jabir ne ya faɗi wannan, Imam Ahmad ya kawo ta, kuma ruwayar Ka'ab, shi kuma Ka'ab da ya fara ba mu labari. Allati Rawaha Ibn Ishaq, wanda Ibn Ishaq mai sira shi kuma ya kawo. Alband al-akhir, Sharaɗi na ƙarshe faqat min hadhihi al-bunud, an gane ko? Alband al-akhir faqat min hadhihi al-bunud, wato sharaɗi na ƙarshe cewa an tansuru ala an tansuruni, ku taimake ni idan na dawo garinku, ku hana a cutar da ni. Duk abin da za ku hana a cutar da kanku ko 'ya'yanku ko matanku, to ku hana. Wannan shi sharaɗin ƙarshen ya kawo. Fafihi yake cewa a cikin wannan sharaɗin ƙala Ka'ab, sai Ka'ab ya ce fatakallama Rasulullah, sai manzo Allah ya tashi ya yi magana. Fatala alqur'ana, ya karanto mana alqur'ani. Wada'a ila Allah, ya kiraye mutane cewa su bi Allah. Wa raghaba fil islam, ya nuna wa mutane kwadaitawa da irin abin da ya roman da yake cikin musulunci. Thumma qala, sannan sai manzo Allah yake cewa da su can ruwayar Jabir cewa wa ala an tansuruni idza qadimtu alaikum, amma ruwayar Ka'ab cewa manzo Allah cewa yi ubayi'ukum, zan yi mubaya'a da ku ala an tamna'uni, da sharaɗin cewa za ku hana a cutar da ni, bima tamna'una minhu nisa'akum wa abna'akum, irin yadda za ku hana a cutar da matanku da 'ya'yanku, to haka ni ma za ku hana a cutar da ni. In wani cutarwa ta zo kar ku bari yayi mun. Ka'ab ya ce fa akhadha al-Bara'u ibn Ma'rur bi yadihi, sai al-Bara dan Ma'rur ya kama hannun manzon Allah. Thumma qala na'am, sai ya ce da manzon Allah haka ne, mun yadda da abin da ka ce, wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyyan, mun rantse da ubangijin da ya aiko ka matsayinka na annabi, lanamna'aka mimma namna'u urzana minhu, wallahi za mu hana a cutar da kai iya yadda za mu hana dan iyalinmu a cutar, bara mu bari a haka za mu hana, inda za mu hana a cutar da al'auranmu da 'ya'yanmu da danginmu, haka za mu hana a cutar da kai. Fa bayi'na ya Rasulallah, don haka ka shimfiɗa hannu mai ma mu baya'a, ko fa bayi'na ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah shimfiɗa hannunka ma mu baya'a. Fa nahnu wallahi abna'ul harbi wa ahlul halqa wa ahlul halqa, ko mu wallahi ya ma'aikin Allah mun saba da yaƙi, shekara nawa suka yi sanata yaƙin junansu, ba wani abu da zai tsoratar da mu, duk wanda ya zo za mu iya buga da shi. Warithnaha kabiran an kabir, yaƙin nan ba wai shigarsa muka yi ba, iyaye da kakanni muka gaje shi, kakanninmu haka muka zo muka da su yan yaƙi, iyayenmu, saboda haka gado muka yi, mu yaƙi gado ne a wajenmu, ba na ba abin da zai tsorata mu. An gane? Qala Ka'ab da yake cewa fa'tarada alqawla, sai ana cikin wannan magana tsakanin Albara da manzon Allah, sai wani ya yanke maganar, sai wani ya shigo ya tsayar da maganar da ake. Wal Bara'u yukallimu Rasulullah, lokacin da Bara yake magana da manzon Allah, sai Abul Haytham ibn Tayyihan sai ya yanke magana, sai ya kutso da wata magana. Faqala, ya ce ya Rasulullah, sai yake cewa da manzan Allah shi Abu Tayyihan ya ce inna bainana wa bainar rijali hibala, akwai alkawarin zaman lafiya tsakaninmu da Yahudawan da suke cikin Madina, wa inna qati'uha, amma fa daga yau muka yi ma mu baya za mu datse wannan zaman lafiyar da muke da alkawarin da yake tsakaninmu da mutanen Yahuda, ya'ni Yahuda, ma'ana Yahudawan da suke Madina. Fa hal asait in nahnu fa'alna dhalik thumma azharaka Allah an tarja ila qaumika wa tad'ana? Yace to muna son mu gane, muna zaune da Yahudawa yanzu zaman lafiya, amma tun da muka musulunta tu ka san yakan mu za shi, za mu je mu datse wannan igiyar yarjejeniyar da zaman lafiya tsakaninmu da Yahudawa. To yanzu idan muka karɓe ka, in ka dawo cikinmu muka yanke alaƙar mu kuma da wanda muke zaune da su lafiya, yanzu in ka samu ƙarfi ba za ka ban mu ka komo garinku ba? Don ka dawo garinku ka ban mu cikin fitina kuma da Yahuda. Kun gane? Kai ma'ana nan Abul Haitham so yake sa wa shi ma wani sharadi, ya ma'aikin Allah mun yarda da alƙawarin da kai, mu ma gana mu sharadin.
Idan kai ƙarfi ba za ka bar Madina ka dawo maka ba? In kai haka tare da mun yanke alaƙar mu da Yahudawa, za ka bar mu kuma cikin fitana tare da su. Ba za ka yanke ba, ba za ka dawo cikin garin Madina maka ba tare da mutanenka? Qala, shi ma alƙawari ake son annabi. Ka'ab ya ce, fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzala sai murmushi. Ba annabi ba mai yanke zumunci ba ne, ba mai karya alƙawari ba ne. Sun makala sai manzo Allah ya ce, bal damu damu, duk inda za ku tafi yaƙi a zubar da jini ni ma ina tare da ku. Wal hadamu hadamu, inda za ku je ku rugurguza Yahudawa da ni za a yi. Ana minkum wa antum minni, na zama ku kun zama ni. Uharibu man harabtum, duk wanda za ku yaƙa da ni za a yi. Wa usalimu man salamtum, duk wanda ku ce za ku zauna da shi lafiya, ni ma zan zauna da shi lafiya. Muna tare da ku, ni da ku mun zama ɗaya. An gane ai. Kaga manzala ya tabbatar musu cewa shi ba butul ba ne, ba zai yiwu ya butulce musu bayan sun ba shi haɗin kai ya yi ƙarfi kuma ya zo ce zai juya musu ba, ba haka yake ba. An gane ku? To yanzu kuma mu gama ba, gashi lokaci kuma ƙarfe 7 ko? Akwai masu kai yara makaranta, da mun karasa zuwa ƙarshe, to amma ba zai karasu ba gaskiya. Saboda haka za mu tsaya a nan, sai mu tashi akan at-ta'kidu min khuturatil bai'a. Ana son a gaya wa kowa cewa fa wannan lamarin ba fa na wasa ba ne, akwai tashin hankali a ciki. Saboda haka duk wanda zai yi ya san me zai yi. An gane ai. Wato lokacin sallar ne ya canja, shi yasa sai ya zama karatun baya faruwa da wuri. Tunda sai kafin mu yi sallar a dan jawabi mu taho, sai ka ga shida ta kai da wajen minti nawa. Ne, amma dai tunda yanayin yana canja, sai mu dinga haƙura da abin da ya samu ko? Insha Allah. Allah sa mu dace. Na'am. Amma wasu bisa an komo ba ko? Ko kuma saboda sanyi ne, ka san sanyi. Sanyi baya barin mutane su abin nan, sai sanda ya mutum ya ji kansa a cikin kabari kuma ba ruwan sanyi da wannan.
Na online suna cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Na?
Wani yana comment yana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin ya rab Allah.
Suna addu'a.
Jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. An gane ai. Allah sa mu dace. Abin nan makaranta daidai Allah ka ba mu ladan, da muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ɗauke mana damuwa a cikin ƙasar nan tamu. Allah talauci da fatara da kunci da ake ciki Allah ka ɗauke mana. Ubangiji Allah, hayaniyar da take cikin Najeriya Allah ka kwantar da ita lafiya. Masu ta'addanci Allah ka sa su shiryu. Allah ka ɗora sa ta farki madaidaici. Ubangiji Allah ka kare mu gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ka tabbatar da mu akan addinin musulunci. Iyayen mu Allah ka ji kansu ka yafe musu, Allah ka saka musu da alkhairi. Wanda suke da ragowa iyaye da rai kuma Allah ka kara musu lafiya. Allah ka sa su samu albarkarsu. ‘Ya'yanmu da matanmu da zurriyarmu Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Ubangiji kowa a cikinmu yana da buƙata ta alkhairi, Allah ka biya mana. Da mu da masu saurare Allah kowa ya biya masa bukatarsa. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka ƙara mana lafiya. Marasa lafiya da suke kwance a asibiti da gida Allah ka ba su lafiya. Ubangiji muna roƙonka rahmaka, muna neman tsari daga azabarka. Allah ka azurta mu da ikhlasi, Allah ka azurta mu da ikhlasi, Allah ka azurta mu da ikhlasi, ka nisanta mu daga shirka. Allah ka ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, ka sa mu cikin cetonsa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.